Al'ummar dai na yin wannan korafi ne la'akari da zargin kin sanya mutanen da suka dace su ci moriyar shirin wajen ɗauko yaransu ko kuma waɗanda suke da kusanci da su.
Gaskiya ba mu gamsu da waɗannan hanyoyin da 'yan siyasa suke bi ba wajen ba da gudunmawa ga talaka, sai da hanyoyin da ake bi ba hanyoyi ne wanda ake bi wanda talakan zai samu ko kayan sana'ar ko wani jari wanda zai mora.
Ba a yin sa yadda ya dace, tunda waɗanda suka cancanta a ɗauki jarin a ba su su dogara da kansu ba su ake bawa ba. Wani ma za a koya mai ɗin ya ɓata lokaci ya daɗe, amma a ce za a bashi jarin da zai je a kasuwanci, kuma sai kaga wannan ɓangaren kuma an zo ana ta jan kafa ba, har ma yar basirar aikin da ya samu ɗin ta tafi a banza.
Haka kuma sun bayyana buƙatar su ga masu riƙe da mukaman siyasar ta fuskar bibiyar yadda aka gudanar da kowane shiri da suka ɗauki nauyin aiwatarwa, kana da ba da tallafin da suka yi alkawari ga mutanen da suka cancanta.
Duk lokacin da ta tashi za ta yi wani program ko wani empowerment wadda ake so ya je hannun talaka, so akwai shugabanci kamar na gargajiya gaskiya, akwai masu unguwanni, akwai digatai, akwai hakimai.
A koya wa mutum ɗin, a tabbatar ya iya, sannan kuma a zo a same shi a danƙa masa kuɗinsa ko kuma kayan aikinsa, sannan kuma a kafa kwamiti na bibiya wannan wanda aka koya mai aikin, tabbas eh yana wannan aikin da aka koya mai ɗin, jarin da aka bashi yayi da shi.
Kan wani al'amari ne shi ma guda cikin masu koyar da irin waɗannan sana'o'i ya ce bayan gaza aiwatar da shirin yadda ya kamata, wani lokacin ma 'yan siyasar ba sa cika alkawarin ba da jari da kuma ba da kayan gudanar da sana'ar da mutum ya koya, ta yadda ma wasu na manta abin da suka koya.
Idan an zo an yi program ɗin, mu masu koyarwa ne. Idan an ce mu ebi yara mu je mu koyar da su, idan an koyar da su, mu burin mu a ba su kayan aiki su ma su je su riƙe kansu saboda na bayan su. Kamar da mu ma an koyar da mu, to mu ma burin mu koyar da na ƙasa da mu sai su samu ci gaba. To hakan ne ba a ba mu kayan aikin za mu sallami yaran za su koyi sana'a. To amma in babu kayan aikin ba su je su growing su ci gaba da harkan kasuwar nasu ba, ba za a ba mu kayan aiki ba. To kar a zo gun mu a mana maganan program na koyan skill na sana'a hannu ba ya kamata idan an dawo alkawari a
Wasu na ganin cewa bayan kammala irin wannan ba da horo na sana'o'in dogaro da kai da kuma ba da jari da mahukuntan ke yi, ba wani tasiri ake samu ba na a zuwa gani, sakamakon da yawa cikin waɗanda ake koya wa sana'ar ba su aiwatar da ita.